Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, inda a yau muna cikin darasin Turanci, inda za mu kawo muku sunan masu yin sana'a a Turanci guda biyar wanda kuke ma'amalanta yau da kullum ba ku gansu ba, masu sana'a ko kuma masu aikin yi. Yau taken darasin shine occupation and names, wato sana'o'i ko kuma aikin yi da kuma sunayensu a Turanci. Na farko muna da a person who cut and sell meat, mutumin da yake sara nama kuma yake siyarwa, wannan ana kiransa butcher. Butcher ma'ana a person who cut and sells meat, mutumin da yake, a takaice dai mahauci, shine butcher. Sai na biyu akwai a man who write books, mutumin da yake rubuta littafi ko kuma mai rubuce-rubucen littafi. A person who write books ana kiransa da author, author. Sai na uku, a person who write novels, mutumin da yake rubuta novels, irin littafi dai masu labarai ko na hikayoyi ko na miye, ana kiran irin wannan littafin na soyayya ko na wani abu, ana kiransa novels. To mutumin da yake wannan abun sunansa novelist, novelist. Sai na hudu, a woman who write books, mace marubuciya, ana kiranta authoress, authoress, authoress. Sai na biyar, a person who sell written material and pen, matar da take sai da abubuwan yin rubuce-rubuce kamar ink da pencil da wasu waye da biro, ana kiran wannan mutumin stationer, stationer. Sai na shida, a person who sell fish, mutumin da yake sana'ar siyar da kifi, ana kiransa fishmonger, fishmonger, ma'ana mai sai da kifi. Sai na bakwai, a person who writes newspaper and magazine, mutumin da yake siyar da jaridar labarai da kuma manya-manyan jaridu, shine magazine, wanda masu labaran duniya da to ana kiran wannan mutumin journalist, journalist, ɗan jarida, ɗan jarida. Sai na takwas, na ƙarshe, shine a person who flies, a person who flies. Nan ku gafarce ni, da akwai who flies, the person who flies he call pilot, matuƙin jirgi shi ake kira da pilot, shine flies. Ga nan guda takwas ne. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku ragowar mutane masu sana'o'i da kuma yadda ake kiransu a Turanci. In hali yayi, nan gaba za mu kawo muku ya za a yi ku haɗa sentence wajen yin magana da su. A taƙaice, ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar ta Habib 24 TV. Duk mai neman ƙarin bayani ko mai tambaya zai iya ɗaukar lambar wayar mu yayi. Ga su nan, abu guda takwas ne dai, sai ya yi ƙoƙari, za ku iya yin tambaya ko da yaushe. Mun gode.